Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Hausa ta TV. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora za ku gani. Tsohon sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana cewa masu kiran a raba Najeriya suna babban kuskure a lokacin wani biki a Lagos wanda aka shirya domin taya shi murnar cika shekara 60 da haihuwa. Khalifa Sanusi ya ce akwai buƙatar ƙasa ta kasance a dunƙule sannan a gudanar da mulki cikin adalci a ƙasar. Tsohon sarkin Kano ɗin kuma ya ce a cikin jawabinsa yana nuna takaicinsa yadda wa'ansu shugabannin a Najeriya ba sa mayar da hankali wajen ilimantar da al'umma. A cewarsa, baiwa ɓangaren ilimi musamman na 'ya'ya mata muhimmanci shi ne zai kawo ci gaban ƙasa da kuma bunƙasar tattalin arziki. A ranar Asabar ne aka gudanar da taron maƙalolin kan cika tsohon sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu shekara 60 a duniya. An gudanar da taron ne a ɗakin taron Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke birnin Kaduna a jihar ta Kaduna a arewa maso yammacin Najeriya. Taron shine na farko ana sa ran za a riga gudanar da shi a kowace shekara. A wajen taron, masana sun gabatar da maƙalolin kan shirin sauye-sauyen da Sarki Sanusi ya kawo a wurare da ya samar da yin aiki. Yusuf Ibrahim Yakasai ya halarci taron ya kuma duba abubuwa biyar daga cikin muhimmai abubuwan da suka ɗauki hankalinsa a taron. Mai Sarki Sanusi ya ce? A jawabin Malam Muhammad Sanusi ya ce inda ya yi waiwaye ya dubi shekaru 60 da ya yi a duniya yana shiga halin damuwa da ƙunci saboda yadda aka samu koma baya a ɓangarorin rayuwar Najeriya. Sarki Sanusi ya ce Allah ya yi masa baiwa, ba wani ɗan Najeriya da ya taki sa'ar da ya samu. Ya ce ya zama shugaban bankin kasuwanci, daga nan ya zama gwamnan babban bankin Najeriya. Ya zama sarkin Kano, sannan yanzu ya zama khalifan Tijjaniya. Babu wani ɗan Najeriya da ya samu irin waɗannan damammakin da na samu, in ji tsohon sarkin Kano na 14. Dukkan wani shugaba na ƙasar nan ko duk wani na arewa a wannan lokacin bai kamata ya zauna cikin farin ciki ba saboda halin da mutanenmu suke ciki. Ko kai kana cikin tsaro, al'umma ba sa cikin tsaro. In kai baka cikin yunwa, al'umma na cikin yunwa, kuma mutanen nan su ne mu. A cewar Sarki Sanusi, kullum aka tuna halin da suke ciki dole ya zama ba a ji daɗi ba, don amanar da Allah ɗora mana ba za mu iya ɗauka ba. Dangane da tattalin arziki kuwa, Sarki Sanusi ya ce duk matsalolin da Najeriya ke ciki a yau suna da dangantaka da matsalar tattalin arziki. Ya ce matsalolin da suka haɗa da satar mutane don neman kuɗin fansa da rikicin makiyaya da manoma da ta'addanci da shaye-shaye da barace-barace duk suna da dangantaka mai ƙarfi da tattalin arziki. Duk inda aka duba, me yake kawo garkuwa da mutane, me yake kawo fashi da makami, me yake kawo rikici tsakanin makiyaya da manoma, duk rigima ce kan tattalin arzikin ƙasa da halin rayuwa, in ji Khalifa na Tijjaniya. Ya ƙara da cewa ba a taɓa nadama kan duk wani mataki da ya ɗauka ba, da kuma dama yana sane da cewa akwai abin da zai iya bayyana duk wani mataki da ya ɗauka. Ya ce baya tsoron duk wani ra'ayi da ya yi amanna cewa shine ra'ayi na gaskiya. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sahihan labarai da za mu ke kawo muku a wannan tasha tamu ta Hausa ta TV. Mun gode.